Titunan gwari duk arne muna tura shi kwata ba. Annabi sallama yana magana ne a wurin shi. A wani lokaci ya faɗi wannan? A lokacin da musulunci ke Madina, ba yake Makka ba. Da yake Makka watsa mai mushe ma ake yi, kuma in za su yi faɗa ya ce kada wanda ya ɗaga yatsa. Ashe da lura da yanayi. Amma da ya zama shine shugaban ƙasa, shi yake faɗa ma mutanen shi wannan a ƙasar shi. Ku ne da izza, ku ne da hanya, idan ya zo ka zo shi zai kauce. Amma ba na nufin mu a yanayin wurinmu nan mu je mu yi wannan ba. Shi yasa dole sai ka koma sharhin malamai, su za su gaya maka ga inda za ka ajiye wannan, ga inda za ka ajiye wannan. Akwai irin waɗannan hadisan da yawa. Da a ce mu wasu ne, da mun tattara irin waɗannan hadisan mun musu littafi ɗaya. Hadisan da ɗabbaƙa su ba zai yiwu ba yanzu, an faɗe shi ne a wani yanayi, mu ba mu cika yanayin ba. Ihe mun cika yanayi. Ciki akwai hadisan jihadi da dama, hadisan jihadi da dama a marhalan da annabi yake shugaban ƙasa ne, amma ba a marhalar da yake mai wa'azi ba. Don haka mu masu wa'azi ba za mu ɗauki makami ba, kamar yadda wasu masu huɗu banku a Kano suke cewa ku siyo bindiga, ku siyo kaza. Wannan baya manhajin Ahlus sunna ba ne. Daga ciki akwai kuma wannan hadisin da yake magana, laqad ji'tukum wallahi bidhab, na zo muku da yanka. Sai suka ɗauka cewa idan kuka je yaƙi kuka kama su, sai ku kwantar da su ku yayyanka su. Malamai suka ce babu wani larabci da yake fassara yankan mutum da zab, amma larabci na fassara in aka ce zabo ga mutum, kashe shi, kashe shi a yaƙi. Kuma a yaƙi da wasu annabawa ba yaƙi a ciki, da wasu annabi sallama da a washi lalle akwai yaƙi, domin akwai mulki a ciki, kuma dole ne ku kange matanku da 'ya'yanku daga wannan za su zo su cutar da su, don haka dole ku yaƙi. To ala ayi halin, irin waɗannan hadisan suna da yawa. Da mu wasu ne da sai mu tattara, kamar yadda ake yin project a jami'a, sai ka tattara hadisai waɗanda suke ga su mutanenmu na fassara su ba a haƙƙinsu ba. Da wannan da wani mai wa'azi a unguwan nan ya riƙa cewa annabi ya ce umirtu an uqatilan nasa, an ce mini in ta kashewa, in ta kashewa, duk inda na gansu in ta kashe su, hatta ya ƙulu la ilaha illallah, har sai in sun ce la ilaha illallah sai in kame, ba zan kashe wanda ya ce ba. Amma duk inda ka gansu an ce in ta kashe su. Kun ga ba abin da annabi yake nufi ba kenan, domin ya mutu ya bar jinginan abin shi a hannun arni, jinginan wannan ya sunan shi, abin kare ka daga makami, in an zo sarin ka sa ka kare. To ya bashi yawwa a hannun kafiri jingina, ba ni kuɗi kaza, in ga wannan in na samu zan baka, ka bani abuna. Me yasa bai kashe shi ba kawai? In duk inda aka kafiri a kashe ne, har suna sulhu, suna mu'amala na hulɗa. Kaga kenan akwai haɗari idan aka ce a irin waɗannan mutane za a bari suna fassara hadisan nan. Hadisan nan malaman suna tun shekaru 1000 sun fassara su, suna nan dawwane, mu namu kawai karantawa. To inda mu wasu ne da sai mu tattara irin waɗannan hadisan wuri guda mai musu sharhi, kuma ba mu za mu yi sharhin ba, za mu ce ne Annawi ya ce kaza, Ibn Hajar ya ce kaza, wannan Ƙurɗabi ya ce kaza. Za ka naƙalto daga magabata ga abin da suka ce, sai ka warware yadda ake yin fassara ba daidai ba misali. Yana da kyau haka insha Allah. To haka fatawa ma dole ne ya zama an samu fatawa ingantattu daga malaman sunna da dalilanta. To shine wannan rakami zai fara insha Allah. A hakan na ga wasu jama'a sun turo tambayoyi, dukkan tambayoyin wuri daban-daban, amma dukkaninsu in ka tattara su akan babi ɗaya ne. Sai na fahimci shi ya fi rikici a cikin mujtama'anmu. Wa zai gaya mana wannan babi? Kai tunani a yau in za a yi tambayoyi ko Rediyo ni ba sauraro nake yi ba, amma kila ko a rediyo su suka fi yawa. Na taɓa gaya muku na je kotun unguwar Rimina, ƙararrakin ranar da za a saurara ga su a rubuce, dukkan wannan babin su ne kawai. Yawo auratayya, rikicin aure, dukka shi ne. Wance da wane, wance da wane, wane da wance, haka wance na ƙaran mijinta, wane na ƙaran matar shi. To haka ne duk tambayoyin da aka turo a yanzu haka dukkan auratayya. Amma ban yi mamaki ba, saboda ai shine rayuwa. Khairukum khairukum li ahlihi. Amma shine mafi alheri ga iyali, kuma sai da ya fishin kwana wata ɗaya ya ma basu ya je wani wuri. Akwai darussa fa a cikin wannan, akwai darussa a ciki. Dan duk yadda kake, mata sai sun kai ka bango. To kamar annabi sai yana koya mana ne, in suka kai ka bango su ɗaɗe ka yi gaba ka je wani wuri ka can ka samu hankalinka ya dawo jikinka. To dan duk sanda ka ce za ka yi hukunci cikin fushi, to rai zai ɓaci, rai zai ɓaci. Sai bayan ka dawo hayyacinka sai ka yi musu, ka ce kai ba ka yi saki ba, kuma ka yi. Ko za mu koma littafin Ibn Qayyim da ya ce talaqul ghadban, littafi ya ce sakin mai fushi ya tabbata ko bai tabbata ba. Ala ayyi halin da kusan duk tambayoyin dukkan auratayya, zamantakewa. Allahu musta'an, Allahu musta'an. Kuma yana da kyau saboda nan ne wurin samar da iyali, wurin samar da al'umma na farko, nan ne gidan farko na samar da al'umma. Dole ya zama an gyara shi kenan. A tsaftace gida daga kaza, daga kaza, daga kaza. A tsaftace shi daga 'yan tsegumi, a tsaftace shi daga 'yan kawo taimakon malami, a tsaftace shi daga dukkan abin da yake kawo aljanu. Ya ku yara ne kuna zama haka ba kariya, ku yi kaza. Wani tsoho ko tsohuwa ta zo ta jika muku aiki. To sai kun tsaftace gidanku. Shi yasa yake da kyau mata ta zamo akan sunna asalin. Domin in ba akan sunna ba to faɗa za ku yi ta yi kullum ai. Faɗa za ku yi ta yi. To shi ne man bakul fitina kuma a gidaje, rashin jituwa tsakanin biyu. To Allah muke roƙo ya sa mu dace da abin da yake so ya yarda da shi. A kun ga karatuttukan nan da ake yi, ina matuƙan damuwa da mata ba sa jin shi, saboda ƙwaƙwalwarku zai bambanta, za ta bambanta da na matan. Kuna zuwa kuka ce a'a kaza fa hoton nan fa da ake lillikawa a falo ba kyau, hoton Alhaji za a cire, hoton babanta kenan ko hoton hajiya uwarta shi za a cire, kwakwalwanta nan zai tafi sai saɓani. To na gano mafi sirrin kenan, kwakwalwanku na nan na matanku na nan, shine saɓanin gidaje, shine mafi girman saɓani, saboda ba a hanya ɗaya kuke tafiya ba, gaddama da saɓani kullum. Shi yasa dole sai kun yi ɗan dabara, su ma kun ɗan sa su suna ɗan jin da'awa. In kuma za su ji sun fi son mai ban dariya, wa'azi kenan. Duk wa'azin da ba na ban dariya ba, su ce kamar wa'azin mutuwa, ba su san wanda ba na ban. Shi yasa ƙala rawi kullum a mota. To ƙala rawi zaka ji tsoron Allah ne a cikin wa'azin shi, ba sai dai ka yi hira ba kawai kai dariya kai ma, kamar littafin Ibn al-Juzi. Kawai a irin wannan babin zaka sa shi. Kawai abubuwa sun maka yawa, ka ɗan yi dariya dai, ka ɗan sake kwakwalwanka. Amma ba haka ba wani tsoron Allah da zai yi, tunda hira ce kawai za a yi ta maka da ban dariya, a gama a yi tallan laya kuma. To sun fi son irin wannan.
To kai kuma kana so ne ka sa su kan hanyar tauhidi, dan shine kaɗai ba zai taimake su ba. Rana da kiyama ku ƙara haɗuwa aljanna. Wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani alhaqna bihim dhurriyyatuhum. Zurriyanka ta bi ka da imani, Allah ya alƙawarin zai ƙara haɗa ku, ku haɗu a aljanna. Ku ta hira, ku ta tuna da yanzu ban tsoron mutuwa ta tafi, an gama da ita, amma yanka ta ba ta, yanzu ku rayuwa ce ta har abada, ga ku a aljanna. To kaga taimakon su shine ka sa su a hanya, dan Allah ya ce wato wattaba'atuhum zurriyatuhum bi iman, zurriyansu su ma suka bi su da imani, shine sharadin shiga aljanna tare. Amma ya ka bambanta addini kaman gado ne, ba cin gado haka ranar alkiyama ba zama tare. A duniya dai kun zauna tare, amma a lahira an canza maka wasu mata. Shi yasa fa yana da kyau wato mata su rinka sauraron wa'azi, kuma zai taimake ku ba. Saboda kaga hadisin nan da aka ce duk macen da ta bata ma mijinta rai a duniya, matar aljanna za ta kallo ta ce ya kusa zuwa wurin ma'ai qatalakillah. Kaga in mace din tana da kishi, ta ji cewa ga mata daga aljanna za ta leko ta ma zage ta ko ta wurga mata wannan kalma, ta kuma ce ya kusa zuwa wurin mai rabu da ku ya dawo wurin. Sai ta ce a ai an ce in muka je aljanna ma mu ne shugabanninsu, shugabannin mata aljanna, don haka bari in kyautata ma miji domin kada ya fi shi mata aljanna su ce mun kaza, mu tafi tare a can ma ni ne shugabansu. Sai ga abin ya taimake ku. Amma babu ilimi a gida, wallahi ba zaman maguzawa za a gada ba ma'ana, ba dokar da take hukunta gidan, to ba doka. In ba dokar da take hukunta gida ba za a zauna lafiya ba. Wallahu musta'an. Allah sa mu dace. Idan haka da wannan ita ce sanarwa insha Allah, inda wani tambaya ana iya wurgowa nan, kuma gwargwadon yawan tambayoyin gwargwadon yawan waɗanda za su amsa. Akwai jama'a da dama insha Allah wanda za a sa su cikin lajina ɗin, wanda za su zauna su ba da amsa, amma sharaɗin amsa da dalili, dole ka kawo dalili da fassarar magabata, ba zai yi daga ka ba. Akwai wasu cikin tambayoyin naji su shawara suke nema. To ko da shawara suke nema a ba su ita daga dalili, dalilin kaza, don shawara ta yi mutum ya ba da shawara a kwakwalwar shi yana ganin daidai ce ko ba daidai ba, amma inda dalili ba shi ke. Yanzu matata ta cika fitina, ita ta ce ita ce za ta zamo ita ce mai kullawa da kwancewa, ni kuma ba na son fitina, zan iya bar mata wannan dama ta zama ita take kullawa take kwancewa, a bani shawara. Shawarar da kwakwalwar kowa tun da gashi ya sa ka a hanyar da yake so a zauna lafiya, ya ce kawai batta ta kulla ta kwance kawai a zauna lafiya. Kaga ka rusa gida. Tunda ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya gaya mana dalili. Mazaje ne tsayi akan mata, ba zai yi mata su tsayi akan maza ba, saboda su suke ciyarwa. Allah ya faɗa na farko an fifita namiji kan mace, walaysa zakaru kal unsa, lirrajul lizakar misl hazzal unsayni. To wannan ma Allah ya fifita maza kan mata. Na biyu kuma su ne suka ajiye matan, ba matan suka ajiye su ba. To idan ba an ajiye a ba wurin shi ba, ko shawaran ka bayar sai gida ya rikici. Lan yuflih qaumun walla amrahum imra'a. Annabi ya ce a hadisin Bukhari, duk mutanen da mata ke jibintan al'amuransu ba za su yi nasara ba. Na haka ba zai yi mace ta zama ita take tafi da wuri ba. Kuma wasu kamar Shekul Azhar sun nuna fatawa dole ta dace da Turawa. Na sha gaya muku wannan, tunda fuska da fuska yake gaya mana wannan, ba da nisa ba, ba ta wani labari ba.
Fatawa ta dace da Turawa, ya zai yi haka? Sai.